السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammacin 15 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Kafin mu fara, akwai waɗansu takardu a hannuna da wani ɗan uwa ya gabatar min dan in karanta a natsayin zo in yi masa bayani. Takarda ta farko tana bayanin shakku kan adadin rakawo'i na sallah da kuma yadda za a gyara su. Takarda ta biyu tana magana akan sallah ta musamman da ake yi domin neman biyan buƙata, da kuma shakku waɗanda ba sa cutar da sallah, haka nan kuma sujadar rafkanuwa da sauransu. To gaba ɗaya da takardar ta farko da ta biyun an buga su a wata mataba'a da ake kira Almahadi Press a Kaduna. Almahadi Press a Kaduna ita ta shirya kuma ta buga. To gaba ɗaya bayanin an gina su ne akan mazhabin Shi'anci. An gane ko? Musamman ma ita sallar da ake magana, sallar buƙata din, wata sallah ce da idan kana neman biyan buƙata za ka yi raka'a biyu, za ka karanta kaza, za ka karanta kaza. To a ciki akwai sujada akan kuncin dama da sujada akan kuncin hagu. Shi'anci ne wannan tsabagen. Saboda haka duk wanda ga irin wannan takardar, musamman ku yi izina da waɗanda suka buga din Almahdi Press. Daga jin Mahadi dama aqida ce ta Shi'a, ko da ke akwai Mahadi a littattafan musulunci, amma ya sha bamban da ma'anar sa yadda yake a Shi'anci. Ina fatan yan uwa za su ɗauki izina game da wannan. Wannan kuma wata kalanda ce, ko da yake ta riga ta wuce tun 94 ce. To amma dai abin da ke ɗaukar hankali a jiki lafazin kullu am wa antum bi khair, wanda Laraba sun saba bugawa a jikin kalanda ta Larabci, wato kamar ana barka da shekara. To amma daga baya wata aya ce wadda aka ciro ta a Bible, saboda haka su kuma Kirista ne suka buga don yaudarar mutane. Saboda haka ita ma irin wannan kalandar idan an gani sai a faɗaku, saboda Kirista ne suka buga. Kaga a nan ma sun yi kotun din aya, a nan ga ta a Larabci, a nan kuma sun yi kotun ɗinta a cikin harshen Turanci. Wanda idan mutum bai sani ba, shi abin da zai ja hankalinsa rubutun Larabcin da kullu am wa antum bi khair, bayan ko laysa hunaka khairun fi hadhihi alwarqa, babu alheri ko nufi sun ko ba. Ina ba ta fahimta. Abu na uku kuma sai waɗansu waɗanda suke magana akan yan agaji waɗanda suke sa uniform. Waɗansu suka ce wai shi uniform ɗin nan yahudanci ne. To shine wanda yake neman ƙarin bayani, shin sanya uniform ɗin nan dan ayyukan agaji ƙarƙashin ƙungiyoyi na addinin musulunci kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da kuma na Jama'atu Nasrul Islam, wanda dai su ne galibi ake gani nan masallaci, wai sanya wannan din yahudanci ne? Maganar cewa sanya wannan yahudanci ne jahilci. Maganar cewa wato wannan din kamar ya fi karo da addini, ko dai jahilci ko son zuciya. Abinda ake lura da tufafi na kayan agaji don su bambance su da sauran mutane, tunda aikin da suke na gadi ne, jama'a su ba su haɗin kai. Domin idan aka ce wani zai zo ya aikin gadi a cikin kayan gida ba tare da wani abu ya bambanta shi da sauran ba, to abin da zai faru shine sai ma ɓarawo ya zo ya ce shi ma gadin zai, kaga ba za a gane shi, kaga barna ta riga ta faru, sai a baiwa kura ajiyar nama ba tare da an farga ba. Wannan kenan. Sannan dai kawai abin da za mu faɗakar dangane da tufafi waɗanda 'yan agajin mu suke sawa, kawai abin da za su kiyaye, su kiyaye yin zanzaro. Sai su ɗauka kaftani doguwa wadda ba sai an yi buƙatun zanzaro ba, dan saboda a cikin zanzaro ɗin za ga yana bayyanar da surar jikinsu da suran al'auransu, ko ga tsohon mutum sun bayyana ko kuma suran al'aurar ma ta bayyana. To wannan bai dace ba, sai dai su yi ba tare da zanzaro ba. Sannan kuma a kiyayin dogon wando zai wanda zai wuce kasa da idon sawu. Sannan kuma wajen hula za a iya sa hula, to amma akwai waɗanda ko mukami ne sai sa wata hula mai gashin kaza. Saboda haka duk dan agaji mai hula mai gashin kaza, dan Allah sai ya cire gashin kaza. Ina fata an bayyana. Ina ga idan an yi wannan insha Allah babu komai, kayan ku ba wanda ya ce sun ci karo da addinin musulunci, sai dai mutum yana jahilci. Domin al'asali shine al'ilm, wanda ya da'awar haramci sai ce kawo dalilin da ya haramta. Kai da kai da'awar halacci baka bukatun dalili, amma wanda ya da'awar haramci to dama al-haram shine ma ja'a ala ghairi al-asl, ma ja'a ala khilaf al-asli.
Abin da ya saba asali, tun da ya saba wa asali na bukatun dalili, wa kullu ma khalafa al-asla yahtaju ila dalil. To duk wanda ya da'awar haramci sai a ce kawo dalilin da ya haramta, nassi na Qur'ani ko hadisi daga manzon Allah. In babu kuma to shikenan sai kai shi. Allah gane da mu. Mun tsaya ne jiya ƙarshen aya ta 25 cikin wannan sura mai albarka, suratul Fath. Fadin Allah ta'ala: humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla. ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطووهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. يوكم ذا متاكي فرقم آية 26.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية, tunawa mutanenka lokacin da wato ainihin waɗanda suka kafirta suka sanya fi qulubihim a cikin zukatansu alhamiyata, fushi, hamiyatal jahiliya, irin fushi na jahiliya. Wato fushi kuma na jahiliya shine dukkan fushin da mutum ya yi shi ba tare da haƙƙi ba, ba tare da yana da gaskiyar yin fushin ba, ba tare da goya, ba tare da an bata ma shari'a ba, ba tare da an karya wata ka'ida ta Allah ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan ya zama fushi na jahiliya, ya zama kyamatar abin da ba shari'a ce ta kyamace shi ba. Menene ake nufi da hamiyatul jahiliya? Shine abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Suhail bin Amr ya ce a'a, mun san Allah din, amma da Ar-Rahman da Ar-Rahim a goge mu yadda da su. An gane ko? To ga wannan hamiyatul jahiliya. Sannan kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rubuta haza ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullahi Quraish, suka ce a goge Rasulullahi sai dai a sa Muhammad ibn Abdullah. Duka ga wannan suna goyon bayan waɗansu ra'ayoyi da aƙidu nasu ne na jahiliya. An gane ko? To su ne hamiyatul jahiliya. Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim al-hamiyata, tuna lokacin da kafirai suka sanya hamiya a cikin zukatansu, shine kyamar da abin da suke kyama a jahiliyyance ba a shari'ance ba, hamiyatul jahiliya. Fa anzalallahu sakinata, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da natsuwarsa ala rasulihi bisa ga manzonsa sallallahu alaihi wa sallam, ran manzon Allah bai faci ba, wa alal mu'minina, haka kuma Allah ya saukar da natsuwarsa a bisa ga mummunai ta yadda ba su ɗauki doka a hannunsu ba, sun jira sai annabi ya ba da doka. Wa alzamahum kalimata taqwa, ya lizunta musu kalmar taqwa, kalmar jin tsoron Allah, kalmar jin tsoron Allah, kalmar tsare dokokin Allah. Wa kanu ahqqa biha wa ahla, lalle sahabbai sun kasance su ne ahqqa biha, su ne mafiya cancantar dangantuwa zuwa ga wannan kalma. Wa ahlaha, kuma sun kasance su ne ahalin wannan kalma. Kaga shaidar Allah kenan game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanu ahqqa biha, cikin su akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, wanda yan shi'a ba su da musulunci su. Gashi Allah ce kanu ahqqa biha, su ne mafiya cancantar dangantuwa zuwa ga wannan kalma, kalmatul islam. Wa ahlaha, kuma su ne ahalinta. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah maɗaukaki ya kasance masani game da kowane irin abu. Ma'ana akwai hikima cikin nutsuwar da Allah ya saukar lokacin da kafirai suka ce a goge Ar-Rahman da Ar-Rahim, manzon Allah ya natsu kuma ya hakura aka goge. Suka ce a goge Rasulullah, manzon Allah ya natsu kuma ya hakura aka goge. Duk abin da suka kawo na sulhu ya hakura. Sahabbai kuma ba su ɗauki doka a hannunsu ba, duk da ransu ya ɓaci, amma suna jira sai annabi ya ce a yi kafin su. Lalle akwai hikimomi masu yawa a cikin haka, domin da aka yi wannan hakurin kafin shekara ta rufa sai ga shi adadi da dama sun shiga cikin addini, wanda kuma burin ko da an yi jihadin dama za a yi jihadi ne dan musulunci ya ci gaba. To yanzu kuma in zai yaɗu ba tare da an zubar da jini ba, me ne sai an ɗauki takobi, me ne sai an ɗauki mashi? An gane ko?
Shi yasa farko addinin musulunci da'awa ake buƙata kafin jihadi. Ba a yaƙar mutane ba tare da an musu da'awa ba. In musulmi suka kasa wajen da'awa, to dama kace za su iya yin jihadi, tunda da'awa shine matakin da bai kai jihadi wahala ba. To wanda ya kasa yin da'awa sai zo iya yin jihadi? Babu yadda za a yi. Shi yasa da'awa din aka sa mata suna babban jihadi. Fala tutil kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Sai aka sa mata suna jihadi babba, wato shi da'awa zuwa ga addinin musulunci aka sa mata suna babban jihadi. An gane ku? Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi, an karɓo daga Usman dan Affan, Allah ya kare da a gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sai da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa inni la a'lamu kalimatan la yaquluha 'abdun haqqan min qalbihi illa hurrima 'ala an-nar. Yace lalle na san wata kalma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu yanda za a yi bawa ya faɗe ta da gaske a cikin zuciyarsa, ba wai ya faɗa ba da munafunci, ba wai ya faɗa ba dan ya tallata imani zahiri bayan a zuci bai imani ba. Ba yanda za a yi bawa ya faɗe ta da gaskiya a zuciyarsa illa hurrima ala nari, face sai an haramta shi akan wuta ranar tashin kiyama. Fa qala lahu Umar Ibn al-Khattab, sai Umar ibn Khattab ya ce da Annabi, ana uhaddithuka ma hiya. Manzon Allah, in ma ka ba mu irsan kifi, to ni zan faɗa ma wannan kalmar wata kalmar. Dan manzon Allah ya ce na san wata kalma, in dai bawa ya faɗe ta za ta tsire shi daga wuta, za a haramta shi ga wuta ranar tashin kiyama. Wato kamar ya ba su jaraba. Sai Umar dan Khattab ya ce ni zan faɗa maka wannan kalmar, hiya kalimatul ikhlas, ita ce kalmar ikhlas allati a'azza Allah Tabaraka wa ta'ala biha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabahu. Ita ce kalmar ikhlasi wadda da ita Allah ya ɗaukaki annabi da sahabbansa. Wa hiya kalimatu taqwa, ita ce kuma ake kira kalimatu taqwa allati alata alaiha nabiyullah sallallahu alaihi wasallam ammahu Abu Talib inda al-maut, wadda wannan Allah ya nace wa babbansa a wurin mutuwa cewa ya faɗe ta kalma ɗaya wadda zai tsaya masa a gaban Allah gobe kiyama. Shahadatu an la ilaha illallah, ita ce shahadatu an la ilaha illallah. Abinda wannan hadisi ke nuna mana, kalimatu taqwa ita ce mai kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dukkan wani tafsiri da aka yi ba wannan ba bai kai wannan inganci ba, domin wannan hadisi duk da Umar dan Khattab ne ya faɗa, amma annabi ya karrara shi akai, akwai takaririn nabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wani hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad ɗinsa. Sai kuma Allah ya
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi. Hakika Allah ya gaskata wa manzansa mafarkin da yayi, wato ainihin da gaskiya. Allah ya gaskata wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mafarkinsa. La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah. Allah ce lalle sai kun shiga masallaci mai alfarma in Allah ya so, aminina, kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum, kuna masu aske kawunanku waɗansu kenan, wa muqassirina, waɗansu kuma suna saisaye daga cikin ku. La takhafuna, ba za ku razana ba, za ku ji tsoro ba. Wannan shine abin da aka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin mafarki kafin Allah ya zo gaskata masa. Manzon Allah ya kwanta mafarki, sai ya mafarkin gashi ya shiga cikin garin Makka, shi da sahabbansa sun yi umara, waɗansu sun yi aski, waɗansu sun yi saisaye. To shikenan bayan wannan mafarki ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyaci sahabbai mutum 1400 cewa a zo a tafi umara. Shi ne aka zo sai kafirai suka hana su shiga Makka. To shi ne da aka tashi za a koma, Umar dan Khattab ke cewa manzon Allah ba ka faɗa mana maka mafarki cewa za mu shiga Makka, ko mafarkin annaba gaskiya ne? Ce eh, na ce maka na yi mafarki za mu shiga, amma na ce ma wannan shekarar ban ce maka wannan shekarar ba za mu shiga din, tabbas za mu shiga. To Ka ƙarshe da kuma aka zo aka shiga din, kaga sai wannan bayanin wannan aya kuma ke wala kad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-haram. Ma'ana tunda mun ce suratul Fath ta sauka ne bayan an yi sulhu, manzon Allah na komawa gida. Kaga lokacin ba su riga ma sun shiga ba, amma Allah ce la tadkhulunna al-masjid al-haram. Ma'ana mafarkin nan da annabi wanda da mafarki ne, yanzu ga shi aya ta sauka kuma da lalle sai kun shiga masallaci mai alfarma, shine masallacin Makka, insha Allah, in Allah ya so. Wato aka ce ta hakikan la ta'alika, ka iya faɗi insha Allah dan rataye zance, ma'ana in abin ya yiwu Allah ne so, in bai yi ba ka fage da cewa Allah ne ya so ba, ko ba haka ba? To amma ana insha Allah din ba wai dan ana tsammanin ko zai yi ko ba zai yi ba ne ba, ta hakikan ne la ta'alika. An gane ko? Wato neman tabarruki ne da sunan Allah dan aka ce insha Allah, ba wai dan abin akwai wata kilancin ya yi ko ya ki yiwa ba. Ina ba kun fahimta. Amini da kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Dama idan mutum ya je umara ko dai ya aske kansa gaba ɗaya ko ya yi. Allah ce la takhafuna, ba za ku tsorata ba, ba za ku razana ba. Ba wai la takhafuna kar ku ji tsoro ba, domin da a ce la din nahiya ce da sai a ce la takhafu, don fi'ili din mudari sai zanto majzumun bi hasbin nuni, ko ba haka ba? Amma tun aka ce la takhafuna ya nuna la nafiya ce, ma'ana ba za ku razana. Ana kore muku dangin tsoro a wannan rana da za a shiga Makka, ranar da za a shiga ana ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana. Ya tabbata cikin hadisi kafin mu karasa ayar a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta gare shi. Manzo Allah ya ce Allahumma arhamil muhalliqina, ya Allah ya dukan wanda suke aske kansu ta tas in sun je umara ko aikin haji. Qalu wal muqassirin, sahabbai suka ce da masu sai sai. Manzo Allah ya ce Allahumma arhamil muhalliqina, ya Allah ka dukan wanda suke aske kansu tas. Sahabbai suka ce wal muqassirin, manzo Allah da masu sai sai. Manzo Allah ya ce Allahumma arhamil muhalliqina. Suka ce manzo Allah al muqassirin, manzo Allah ya ce wal muqassirin, wal muqassirin. Sai da ka faɗa so na so uku kafin a kawo masu. Wannan sai nuna idan ka je aikin haji ko ka je umara, abin da yafi dacewa shine ka aske kanka gaba ɗaya, shi ya fi lada sama da kai. Tunda manzon Allah ya roƙa wa almuhalliqina masu aske kai ta ya roƙa musu rahama so uku kafin ya kawo masu sai. To amma wannan hukunci ba ya shafi maza ne, su mata ba sa aske kansu gaba ɗaya. Mace idan ta je umara ko ta je aikin haji, dama tafsir za ta yi, kuma daidai da sai ɗin nan ba za ta game dukkan kanta ba, a'a za ta ɗauki gashin kanta ne na tsakiya gwargwadon al'ammula gaɓar nan ta sama, gwargwadon gaɓar sama ta ɗan yatsa, gwargwadon gashin da ya kai nan za ta yanki a haji ko umara, shi kenan ita ta riga ta gama nasa. Amma kai namiji ko dai ka aske kanka gaba ɗaya, in kuma saisaye ne, akwai wanda suke zuwa su yi kuskuren saisaye, shine gama gashi uku yanki, ko kuma dan aske nan gefe ƙyale nan, ko dan aske nan. Shi wannan saisaye din ana yin sa ne a madadin aski. Dan Allah idan ka tashi yin aski, kana aske rabin kai ne duka take askewa? To haka saisaye sai ya shafi kowane gashi na kanka, kowane ɓangare sai ka saisaye ko ina da ko ina. An gane ko? To wannan dai shine, dan haka waɗanda suke shirin zuwa umara wannan shine hukunci, ku yi aski kwalkwabo shi ya fi dacewa sama da ku yi. An gane ko? Kuma umara dama abu ne mai sauƙi. Duka umara gaba ɗayanta aiki ne guda uku kadai. Farko niyya, wanda a wurin niyya dama za ka sanya ihrami, ko ba haka ba? A wurin niyya a nan za ka sanya ihrami. Sanya ihrami shine za ka cire kayan gida ka sanya zane guda biyu, ɗaya wanda za ka ɗaura kan kafaɗarka, ɗaya wanda za ka ɗaura a ƙugunka. A ina za ka yi wannan? A miƙat. Kuma manzon Allah ya sanya miƙati ne guda biyar: akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Zati Irq, akwai Zulhulaifa, akwai kuma Qarnul Manazil. Shine wani malami yake cewa irqul iraqi yalamlamun yamanun wa Zulhulaifata yahrumul madani wa shamu juhfatu in marartu biha wa ahlu Najd qarnu fastabili. Dan guda biyar sun fito kenan. Irqul iraqi wato kaga Zati Irq kenan, yalamlamun yamanun wato miƙatin mutanen Yaman shine Yalamlam, wa Zulhulaifatu yahrumul madani wa shamu juhfatu in mararta biha wa ahlu Najd qarnu fastabili. Qarnu manazil kenan. Fastabili, nemi bayani wajen malam zai kara maka bayani. A taƙaice dai miƙatin mu shine Juhfa. Juhfa kuma yanzu tana cikin ruwa. To don haka sai ake ɗaukar miƙati daga wurin da ake kira Rabigh. Rabigh shine ke opposite, daura da Juhfa, Shi kuma yana gaɓar teku, wato yana opposite ɗinta, baya cikin ruwa. To amma idan muka tashi a jirgi, babu yadda za a yi iya zuwa Rabigh kai tsaye, sai an wuce miƙati, sai an kai mu Jidda ajiye. To da haka sai ya zanto alhazanmu da masu umaranmu suna ɗaukan ihrami daga Jidda. Dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya saba manzon Allah dan ya wuce miƙati. Ko da aikin haji ko da umara, in dai ka ɗauki ihrami daga Jidda ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A malikiyance sai ka yanka dabba. Bari mu baka malikiya mu ƙyale ka yau. A malikiyance sai ka yanka dabba in dai ka je Jidda ka ɗauki ihrami. To saboda haka menene saukin mutanen mu? Saukin mutanen mu shine idan an sauƙi a Jidda sai ka tafiyar ka Madina. In ka je ka gama harkokinka a Madina na ziyara, za ka taho Makka, sai ka ɗauko miƙati daga Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina inda ake kira Abiyaru Ali a yau. Shikenan ka huta, ka fitar da saɓani. In ko ba haka ba, sai dai ka ɗauki ɗayan biyu. In an ɗauke ka a Jidda, ka nemi mota da za ta kai ka Rabigh, ka koma da baya da baya ka je Rabigh, ka yi wanka a kan, ka cire tufafinka, ka sanya ihrami, sannan ka ɗauko niyya daga can. Ko kuma tun daga nan filin jirgin sama na Maiduguri ka yi wanka, ka sanya ihraminka, kana jira idan an je can an ba da sanarwa a jirgi cewa an zo miƙa, sai ka fara labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, ka sauka da ihraminka. In ba wannan kai ba yadda za a yi umaranka ta kai lafiya ta zama cikakka yadda ake buƙata. Kun fahimci wannan da kyau? An tattauna wannan wata rana a hukumar alhazai na Kano, sai waɗansu suka ce mana wai an yi ijma'i a Kano. Muka ce ko mutanen Makka suka yi ijma'i bai zama ijma'i ballantana mutanen Kano. Wai an yi ijma'i a Kano, an yi ijma'i a Najeriya, wai Jidda miƙati. Muka ce wallahi ko a Madina da Makka su haɗu su yi ijma'i ba ijma'i ba ne a musulunci. Kun saba manzo Allah kuka kun yi ijma'i, kuma yanzu ku kun yi ijma'i ku kadai a Kano, Pakistan da Misra da ina ne ya za su da su, su duk ba musulmi ba ne ba. To aka buga aka tufka dai, da ƙarshe dai aka yi da cewa eh gaskiya ne. Muka ce ku je ku tambayo yan Saudiya din ku ji Jidda miƙati ce. Ba wanda yadda Jidda miƙati ce. Duk duniya kwamitin fikihun duniya ba su yadda ba, kwamitin rabita ba su yadda ba, hay'atu kibar ulama da mamlaka ba su yadda ba, ina ne ba su yadda ba, a malikiya ma ba a yadda ba, a ko ina ba wata mazhaba a duniya da aka yadda cewa Jidda miƙati. Mu ne kawai muke yin wannan a Najeriya. Muka ba da shawara cewa ya kamata gaba ɗaya hukumomin alhazanmu na arewa su haɗu tare da hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, a zauna gaba ɗaya da ƴan kudu da ƴan arewa, a zauna a tattauna, a tashi a yi magana da hukumomin ƙasar Saudiya cewa mutanenmu idan sun tafi da wuri ba su da matsala, domin dama da an ɗauke su daga Jidda za a kai su Madina ne, to daga Madina za su ɗauko ihrami, wannan ba su da matsala. Amma duk wanda za a kai su a ƙarshe bayan an riga an rufe hanyar zuwa Madina, wanda Makka za a auna su a tafi, to dole in ma dai a yi da hukumomin Saudiya a sauke su a Jidda, manyan bus ɗin nan in sun ɗauke su tafi da su Rabigh, je su yi wanka a can su ɗauko ihrami. In ma kuma daga nan gurin su hukumar alhazai su sanar da alhazai su yi wanka tun daga filin jirgin sama su sanya ihramin su. Idan an je can ya rage saura minti 10 a je miƙati, sai a ce to jama'a ku ji da Hausa, ku ji da Kanuri, ku ji da Fulatanci, ku ji da Yarabanci, ku ji da Inyamuranci, ku ji da Turanci, saura minti 10 a je miƙati, kowa ya duba agogonsa, da minti 10 ta yi sai kulla niyya an je daidai miƙati. Jirgin Saudiya suna son rawa, za su sanar da Larabci, za su sanar da Turanci. Amma nan gurin jiragen mu in suka auna ta sai da hali, sai a cire ta a Jidda, tawakkal ala Allah, sai a je can ka shawo ta. Saboda haka wannan shine aikin da ke gaban mu. Wallahi wannan maganar mun yi tun shekaru kusan 6 ko 7 da suka wuce. Har rubuce rubuce aka yi, aka ce za a kawo hukumar alhazai ta kasa, za a mai ba abin da aka yi. Kuma wai malamai za a ɗauka da gaskiyar gama a ce za a tafi da su umara su zanto suna cikin ma'aikatan welfare ko prefect da za su yi wa malamai wa'azi, me suke ce musu? To duk wannan ne daga cikin kuskure da ya kamata kai ka kiyaye in za ka tafi umara. Ka je ka zarce Madina baka da matsala, daga Madina sai ka ɗauko ihrami. In kuma ka san da ka je Makka za ka tafi, to da ka tabbatar ka shiga screening a nan gurin tun kafin ku shiga jirgi, sai ka kayan ka sanya ihramin ka. Tambayi kan jirgi idan an je pilot ɗin nan, Juhfa ɗin nan ka minti nawa ne zuwa can gurin, zuwa Jidda, kafin Jidda da minti 15 ko 20 ne Juhfa take. Su dai za su sanar. Ya kamata kuma kuna da haƙƙi, kun kashe kuɗin ku, dan me hukumomin jirgin ba za su nemi muku wannan bayani ba? Amma muna yin addini a nan ƙasar da wasa kawai, ana ƙyale kowa da masa jika ka. To shi kenan ka je ka ɗauki niyya daga Rabigh ko ka ɗauki niyya daga jirgi, idan hukumar jirgi ta sanar da kai wannan abu na farko kenan, dama ka kulla niyya ta umara, wannan niyya a zuci take, Kana kulla niyya a zuciyarka, bakinka na cewa labbaik Allahumma umratan, wato ya Allah na ansa maka da umara. Daga nan sai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Zaka yi tai, zaka yi tai, ka daga murya, ka daga murya a cikin jirgi kana yi har a sauka a Jidda, labbaik Allahumma labbaik. Dai immigration na kawo passport ɗinka, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ba aikin hajjin da yafi falala in ji manzon Allah sama da wanda aka daga muryar talbiya, sama da wanda aka yanka dabba, ya fi kowanne falala. To umara din ma sai ka daga muryar talbiya, labbaik Allahumma labbaik. In ka gaji ka dan tsaya, in an jima ka huta, za ka iya yin wannan talbiya ko da alwala ko babu alwala. Kana ta talbiya har sai ka je garin Makka sai ka yanke. Waɗansu suka ce ba za ka yanke talbiya ba sai ga ka kun yi ido huɗu kai da ɗakin Allah, ga Ka'aba ta hango, sai ka yanke talbiya. Idan ka shiga wannan wuri, farkon abin da ya kamata ka fara yi shine tahiyatul masjid. Dama za ka shiga da alwala, sai ka yi tahiyatul masjid, tunda manzon Allah ya ce idan ka shiga kowane masallaci ka yi tahiyatul masjid. Hadisin Abu Qatada da ke cikin Bukhari. Kana gama tahiyatul masjid, wannan duk ba ta cikin umaranka. Abu na biyu na umara shine sai ka dawafi. Dawafin nan za ka fara shi ne daga wurin da ake kira Hajarul Aswad, bi muhazatul Hajarul Aswad, daga nan za ka fara. An gane ko? Wato kusurwa ta gabas maso kudu. In maka gwari-gwari, in dai za ka gane gabas bayan ka je Makka, ko da yake ba ma guji ce to yau ba an bi ƙarshen gabas da ya je Makka kenan, wai ya musulunta da ya je Makka ya ce to yau ga an bi ƙarshen gabas. Dan ya je ya ga wannan ya kallo shi sannan wannan ya kallo shi sannan sallah. Sani an je an ga alƙibla ne, amma ba wai ƙarshen gabas ba. Gabas da ai za a wuce a je a yi kai. To idan ka je, in dai za ka gane gabas, to kusurwar ɗakin ta kudu maso gabas, angle ɗin ɗakin na kudu maso gabas, a nan ne Hajar al-Aswad ne. Za ka yi wani dogon layi da ke nuna alamar. To daga nan za ka fara dawafi. An gane ko? Idan ka samu dama ka je ka sumbaci Hajar al-Aswad da bakinka. In cunkoso ya yawa, ka sa hannu ka taɓo shi da hannunka na dama, ka sumbaci hannunka. In cunkoso ya yawa ba sai ka shiga da ƙarfi ba, sai kawai ka nuna shi, ka ce bismillah Allahu akbar, sai ka sauke hannunka, sai kawai ka fara dawafi. Idan ka je ka dawo daidai wajen ɗaya kenan, ka dawo biyu kenan, har sai ka yi bakwai. Uku ɗin farko ana so ka fito da ka yi sassarafa, ko da ke waɗansu sun ce ana yi a aikin hajji kaɗai idan an je dawafin ziyara. An gane ko? Ukun farko da sassarafa za ka yi su, abin da ba gudu ba sauri ba. Hudu na ƙarshe kuma wato za ka yi su kana tafiya yadda ka saba. An gane ko? Yayin da duk ka dawo daidai wajen Hajar al-Aswad, za ka yi ɗaya daga cikin abu guda uku da muka ambata. Ko ka sumbace shi in ba cunkoso, ko ka taɓa shi da hannu ka sumbace hannunka in ba cunkoso, ko kuma ka yi ishara da hannu ka sauke hannunka ba tare da ka sumbace hannunka ba. Mace ce haka za ta yi, namiji ma haka zai yi. Haramun ne ka je ka yi cunkoso da ƙarfin tsiya sai ka je ka sumbace Hajar al-Aswad. Wannan bid'a ne, ya saba sunna. Inda cunkoso sa aka yi tafiya ka ƙyale su. A cikin tawafin nan babu wani abu da annabi ya ce maka dole shi za ka faɗa. In ka ga dama ka karanta Qur'ani, in ka ga dama ka yi ta tasbihi, in ka ga dama ka yi ta hailala, in ka ga dama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ka ga dama ka yi shiru kar ka ce komai. In kai tawafin yayi, shi tawafin shine ibadar, ba wai me za ka karanta ba. Duk takardu da za ku ga ana sayarwa a bakin harami, an zo an baka wani littafi ka saya, da zagayen farko za ka karanta kaza kaza kaza, ga addu'a zagaye ta biyu, ga addu'a zagaye ta uku, ga addu'a zagaye ta bakwai, duk bidiyoyi ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Za ka fata kanka lokaci baka san ma me ka karanta ba. Allah bai ce maka, manzo Allah bai ce maka ba. Abinda Allah ya ce kai wali yatawafu bil baitil atiq thumma liyaqdu tafatahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Maza Allah ce tawafi ɗin nan kuma sallah ne, sai dai an halatta yin zance. Me yake nufi da sallah ne? Dole sai da alwala za ka yi. In ba alwala kai tawafi ba. Idan ka gama zagayen nan guda bakwai, sai kai sallan nafila raka'a biyu. Sallan nafila raka'a biyu an fi so ka yi ta a wurin da ake kira maqam Ibrahim. Sai ka tambaya sai a nuna maka ina ne maqam Ibrahim. Ko ba ka jin larabci ko baka samu bahaushe ba, duk wanda ka taba ka ce maqam Ibrahim, ai zai fahimci me kake nufi, zai nuna maka, ko ba haka ba ne ba. Sai kai nafila raka'a biyu a wajen. Raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Sai ka salamce.
Wannan sallama da za ka yi da wannan rakawoyi shine cikon tawafinka. Duk wanda ya tawafi bai wannan sallolin ba kamar bai tawafi. In kai zagaye bakwai ka kare, kafin ka zo ka yi wato rakawoyi guda biyu sai alwala ka ta warware. Yanzu sai ka je ka sake alwala kuma ka faro tawafi daga farko ke. In kana cikin tawafi kafin ka karasa kayi uku sai aka tayar da sallah, sai ka tsaya ne inda kake ka bi sallah. In an karasa sallah sai ka ci gaba ka cike sauran, ba za ka faro daga farko ba. Amma in alwala ta warware sai ka faro daga farko. Za ka yi nan na raka'a a wurin maqam Ibrahim saboda Allah ya ce wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Idan baka samu maqam Ibrahim wurin yayi cinkoso, ko ka tambaya baka samu ba, ko ka samu wurin yayi cinkoso, ba sai ka tsaya kai ta bin layi ba. Duk inda kai sallah a cikin masallacin ya halatta raka'a biyu. Ka gama nan shikenan, sai abu na ƙarshe, sai abu na uku da za ka je kai. Yanzu ka yi niyya, ka yi tawafi, to sai abu na uku shine ka je ka yi sa'ayi. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Lokacin da ka bar ɗakin Ka'aba kai gabas kana tafiya, shi dutsen Safa shine a damanka, dama da shi za ka faru. Shi manzon Allah ya nufa, ya nufi wajen yana karanta inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Yake kuma abda'u bima ba da Allah bi, haka manzon Allah ce zan fara da abin da Allah ya fara. Dan da Allah ya zo lissafin inna safa ya fara ambatan safa kafin marwa, to za ku zaka sai ka faro da safa kafin marwa. Manzo Allah ce abda'u bima ba da Allah bihi. Idan ka je ka hau kan dutsen safa sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba. An fi so ka hango shi, in gini ya kare ka, ka san dai nan Ka'aba take, babu laifi. Cinkoso ya kare ka, baka sami ido biyu da Ka'aba ba, babu laifi. Ka je fuskanci ɗakin Ka'aba. Daga nan sai kai alhamdulillah wahda a'azza junda wa hazama abda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah yuhyi wa yumiit lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan baka yi wannan dijjerin ba, alhamdulillah ka faɗa ya isa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan wuri ne na addu'a. Sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba ka ɗaga hannunka ka roki Allah bukatunka. Kar ka tsaya kana ƙoƙarin ɗauko wani littafi kana karanta baka san me kake cewa ba. Faɗi da yarenka, ya Ubangiji yi mun gafara, ya Ubangiji kuɗin kwangila na da suka makale a Abuja ka fito mun da su. Ba za su iya zuwa ba. Ya Ubangiji harka ta ta kasuwanci da ta sukukuye ta tuɗe mun, ya Ubangiji ka fi ni sanin ta tuɗe mun, warware ni ita. Ka je kana karanta wani abu baka san komai kake ba. Ka faɗa da Hausa, ka faɗa da Kanuri, ka faɗa da Fulatanci, yi da Turanci, Allah na jin yaren kowa. Shine mai yaren. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yaran na kuma aya ta cikin ayoyin Allah. Sai ka faɗa da yarenka in baka jin larabci. Ka nace ka roki Ubangiji bukatunka. Kar ka yadda ka sauka daga wannan waje baka roki gafara. Yau me za ka roƙa wanda ya gafara tsada? Ka roki gafara, ka roki yafi zunubanka, sannan kuma sai ka roki bukatunka na duniya. Da ka gama sai ka gangara ka tafi dutsen Marwa. Wajen wannan tafiyar ba a karanta ba me za a karanta ba, duk abin da ka ga dama za a karanta, kowane irin zikiri in dai tabbatacce ne daga annabi ko ayar Qur'ani kai ta karantawa, ko kai shiru ba ka ce komai ba, duk ba komai. Har sai ka je kan dutsen Marwa sai ka kalli ɗakin Ka'aba ka sake yin addu'a yadda kai a can. Idan ka dawo kan dutsen Safa kuma ka sake yi, in ka koma ka sake yi, in ka dawo ka sake yi, in ka koma ka sake yi, nawa kenan? Lokacin da ka tashi daga dutsen Safa ka tafi Marwa ka je can ɗaya kenan. Idan ka dawo Safa biyu kenan, in ka koma Marwa uku kenan, in ka dawo Safa huɗu kenan, in ka koma Marwa biyar kenan, in ka dawo Safa shida kenan, in ka koma Marwa bakwai kenan, ka kare. Kenan za ka fara daga dutsen Safa ka kare a ina? A Marwa. Mun taɓa ganin waɗansu alhazai mata wata rana 'yan Najeriya, wato sun gaji, muka ce me kuke ne? Suka ce tsawafi har sa'ayi sun kasa gamawa. Ashe su idan suka tafi suka je suka dawo ɗaya kenan, su sake zuwa su kaga 14 za su yi kenan. Ga wurin kuma da tazara sosai, yana da tazara daga nan bakin masallacin nan kila zai kusa daga nan zuwa wajen junction din na ƙofar gidan kwamishina ƙwallo, kaga da ɗan tazara zai kusa, ko da bai kai can ba dai zai kusa. Kaga da tazara zuwa da dawowa sai ka wannan su bakwai. To a kan hanyar ka ta zuwa da ta dawowa din duka za ka ga wani wuri da aka sanya alamu da fitilu daga sama. A nan an sanya irin green din fitila, wato kore, irin fluorescent ɗin nan, Wato an sa kore daga sama, kamar latar wurin kamar daga nan zuwa ƙofar masallacin nan, can gaba ma an sake sawa kore. To tsakanin wannan fitilun farko da fitilu na biyu, wannan ratar ta tsakiya, distance ɗin nan na tsakiya, ana son kai sassarafa a kowane zuwa na ɗayan da na biyun har zuwa na bakwai. In cunkoso ya yi yawa sai ka tafi yadda ka saba. Wannan sassarafa ta wajen tawafi da ta nan wajen sa a yi mustahabi ce ba dole ba ce, ita ma mustahabbin ga maza kaɗai ban da mata. Amma za ga mata hannun Laraba suna fita a guje suna yi, kuma duk ba ce ba, jahilci. Da zaran ka je kansa faɗin nan na ƙarshe ka ƙare kenan, yanzu ka ƙare umara, yanzu sai ka zanto muhalliki na ru'usa kuma muqassirina, ko ka aske kanka gaba ɗaya ko kai sai duk wanda kai ka gama, ka gama da umara shikenan, sai ka tafi wasu gidaje ka shirya kayan ka sa kayan gida, ka ƙare umara. Wannan ita ce umara. Gaba ɗaya aikin umara ana yin su ne a nan cikin masallacin a ƙare. Niyya da za ka yi daga miƙati, dawafi na ɗakin Ka'aba, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shikenan. Niyya daga miƙati ko da alwala ko ba alwala za ka yi niyya. Dawafi dole sai da alwala. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ko da alwala ko ba alwala za ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kai ko da mace mai haila ta je aikin hajji ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya halatta. Aisha ta tambaye Annabi lokacin take cikin al'ada, yaya zan yi gashi na ɗauko harama da aikin hajji, kuma yaya zan yi yanzu ga jinin al'ada ya zo mun? Manzo Allah ya ce if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Yace duk abin da mai aikin hajji ke yi ki yi, amma ba za ki yi tawafi ba har ki yi. To da kai wannan ka riga ka gama umara. Da kai wannan ka riga ka kare. Muhallikin ru'usa ko muqassir ko kai wannan shike. Zuwa da za ka yi Madina ba da alaka da umara. Zuwa Madina kuma ana zuwa ne dan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ba a daure kaya a je wani wuri dan ziyara ta girmamawa a addinin ta sai wurare guda uku: masallacin ɗakin Kaaba, masallacin da ke Madina da masallacin Kudus. Saboda haka lokacin da ka tafi Madina ka je ne dan masallacin Annabi. Abin da kake so ka rabauta da yin sallah ko da ta nafila ce cikin masallacin. Idan ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma zuwan ka masallacin sai baka dama ka ziyarci kabarinsa. An gane ko? To masallacin da zaran ka shiga, in ba lokacin sallah ne ka shiga ba, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu tahiyatul masjid. In za ka yi wannan nafila raka'a ba ka je wurin da ake kira rawda. Manzon Allah ce tsakanin mimbari na da gidana rawdatun min riyadil janna, dausayi ne cikin dausayin aljanna. Rawda din kuma wani yankin wuri ne sananne tsakanin mimbarin da liman ke huɗu ba da gidan Annabi, wanda a nan ne kuma aka binne shi kenan, a nan kabarin sai ke. To za ka saka din wurin ba launin sa an bambanta shi da sauran wurin. Shi ma nan duk wanda ka samu ka tambaye shi kace rauda zai nuna maka, ko mutum baya jin Hausa kace rauda zai nuna maka wurin rauda. To sai ka je wurin ka kutsa ka dan samu kai na fila raka'a biyu a wajen dan ka dace da falalan wannan. To in kai wannan ka gama abin da ake wa masallacin Annabi na gaisuwa. To yanzu a nan gurin sai ka tashi tun daga kusa da kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam sai ka zagaya sai ka je kusa da kabarin manzo. Idan ka je ka fuskanci kabarin, za ka tsaya ne tsayuwa ta ladabi kamar gashi a gaban ka da rai. Yadda za ka yi ladabi a gaban, ba wai ina nufin ka halarto shi gashi da rai ba, abin da nake nufi inda yana da rai a gaban za ka tsaya da ladabi, to haka wurin kabarin ma ka tsaya da ladabi. Idan ka tsaya abin da kawai za ka yi, assalamu alayka ya rasulullah, ashhadu bi annaka qad ballagta risala wa addayta al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin. Annan idan ka tsaya ka riga ka gama, sai kai gaba dama da shi kabarin Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Abubakar. Sai kai gaba, assalamu alayka ya Umar. Shikenan ka riga ka gama ziyara, sai ka fice kai tafiya. Wurin ba wurin yin addu'a ba ne ba. Za ga yan bid'a sun je suna yin addu'a a wajen, jahilai ma suna yin addu'a a wajen, har ma wadan suna cewa wai na za a kalla ayi addu'a din, a kalli kabarin ayi addu'a ko a kalli alqibla.
Saboda shi masu yin
To saboda haka ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai. Wannan wuri ba wurin addu'a ba ne ba, a karanta maka addu'a ko ba a son ruguguwa, ba a son surutu wajen. Shi yasa ma za ga malamai suka rubuta innal ladina yagudduna aswatahum inda rasulillahi, bayan sun rubuta la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Saboda haka ba a son surutu a wajen. Da kai wannan kayan ziyara sai kai tafiyar ka ziyarci wurin da ya fi ko ina falla. Wuri na biyu da zaka ziyarta a cikin Madina kuma sai ka tafi Masjidu Quba. Ka tambaya ina ne masallacin Quba, a kai ka. Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya yi alwala daga gidansa ya je masallacin Quba ya sallar nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan kamar yayi umara. Da haka sai ka garzaya ka yi alwala daga hotel ɗinka, daga masaukinka, ka shiga taxi ka je ka masallacin Quba, kana zuwa ka je ka nafila raka'a biyu ka fito ka yi tafiya. Daga nan gurin sai ina? Sai ka je shuhada wa Uhud, inda aka binne shahidan da suka yaƙin Uhud mutum 70 ɗin nan. Duk wanda ka tambaya ka ce shuhada zai kai ka wajen. Da ka ce Uhud za a kai ka wajen, shuhada za a kai ka wajen, ko ka ce Hamza za a kai ka wajen, saboda Hamza shi ya fi shahara cikin shuhada wa Uhud. To shi ma idan an je ziyartar da ake wa wajen ita ce ziyartar da ake wa kowace makabarta. Za ka tsaya da ladabi, wato ba da hayaniya ba, ka yi sallama ga mutanen wajen, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. An gane ku? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, antum salafuna wa nahnu bil athar wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ko ɗaya daga cikin addu'o'in da suka tabbata wanda sun zo kala kala wajen biyar ko shida. An gane ku? Da ka gama wannan, in baka iya wannan addu'a da larabci ba sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, muna fatan Allah ya ji kanku, Allah ya ci muku gafara, mu ma insha Allah muna biye. Ka kalli kabarin ka ɗauki izina cewa yadda wannan kabarin yake ni ma wata rana haka kabarin na zai zama tarihi. Ka ɗauki izina don wannan ya sa ka gyara ayyukanka. Da ka gama wannan, ka gama duk inda ake zuwa ziyara a Madina. Duk inda ka tafi yanzu ba dai lada ba, sai dai ka je dan yawo, yawon buɗe ido. Ka tafi masallacin Qiblatain yawon buɗe ido. Wani masjidul ijaba da yake kai jahilai suna ta yin addu'a, wai masjidul ijaba suna wajen wurin ana ansa addu'a, duk ƙarya ne kuma wallahi babu wani. Da wani masallacin saba a masallacin Abubakar, Umar, Usman suna kan duwatsu. Duka wani malami yake faɗa mana cewa ba su fi shekara 100 da yi ba wannan masallacin. Kwana suna faɗa lokacin daular Turkawa, daular Usmaniyya ta mutanen Taki aka yi. Ba wani masallacin saba a cikin musulunci, ba wani wanda ya san su. Amma idan kuka je sai ga yan shi'a zaman da suke a wurin ya fi zaman da suke a masallacin manzon Allah. Su je wajen suna ta kuka. Kuma a ce wannan masallacin Aliyu ne, wancan masallacin Abubakar, wancan na Usmanu. A hankali ba zai baka ba cewa a zo kamar daidai nan masallacin a raba su gida uku a ce wannan na Usmanu ne, wato kowa na san mutane daban kenan. Lokacin Abubakar shi kaɗai ne halifa, shi ne imami, shi ne khalifa. Lokacin Umar shi ma shi kaɗai ne halifa. To ya za Abubakar na halifa a ce ga Umar da masallacinsa daban, Usman da masallacinsa daban, Ali na, kaga hankali ba zai da wannan. Kuma lokacin da su suke halifofi ma shi wannan wurin nesa yake da garin Madina, dan yana bayan dutsen Sila, nesa yake da garin Madina. Yanzu ne Madina da ta girma ta girma har ta kawo gari ya zama wajen. To waɗannan wuraren kaɗai ake kai ziyara. Amma wallahi mutanen mu sai a wahalar da su, musamman irin yan taxi da can gurin da irin waye na can gurin, sai su ja mutum Alhaji ziyara, ta ce ziyara shi ke sai a auna ka baya. So yake yi yawo da kai dan daɗewar da zai yi zai samu kuɗi da yawa. To kuma duk inda ya je, duk inda aka je aka dan gidan tururuwa sai ce fatiha fatiha, sai ka daga addu'a gidan tururuwa yana maka fa. Duk inda aka je wani tsohon kango na wani bakauye sai a je ka wajen, wani bakauye bai wanda bine ne bai tashi ba wani sahabi a wajen ba, sai ya nuna mai ce fatiha fatiha, sai ta fatiha sai ta shafa duk inda aka je. Kun gane waɗannan wuraren? Waɗannan wurare masallacin Annabi da ke Madina da masallacin Quba da shuhada'u kabarin shahidai can gindin dutsen Uhud, nan ne wuraren ziyara. Can makabarta ce, da a makabarta ana ziyartanta. Ya halatta kuma ka je ka ziyarci makabartar Garkar wanda take kusa da masallacin manzon Allah, Baqi al-Gharqad, wato makabarta ta Baqi al-Gharqad. Manzon Allah ya kasance yana zuwa ya kai ziyara wajen ya addu'a ga mutanen wajen. To daga nan ka gama ziyara, duk inda ka je sai dai ka je dan yawo. In ka je dan yawo ba da nufin ibada ba, wannan kaga baka da wani laifin komai, ya halatta kai yawo. Amma in ka je da niyyar ibada, wani masjidin ijaba, wani masjidin waye, wani masallacin Abu Zar al-Ghifari, wani masallacin waye, duk rudani ne, ba wani bambanci da nan masallaci individual kenan. Allah ba su da wani bambanci. Na'am.
Dangane da bambanci na haramin alaji ne, kan ce a shiga sama gulma.
Ba iyakan cewa mutum inda zai shiga ƙofar Ka'aba, duk wanda ka samu damar shiga ka shiga shikenan. Manzo Allah ya shiga ta babu bani shaiba ko wata ƙofa makamantar haka, amma yanzu ba za ka iya gane ta ba, sai dai an yi alamomi na kofofin sun sanya sunaye, amma ba za ka iya tabbatar cewa wannan ita ce ƙofar da manzo Allah ya shiga. Kuma dan ya shiga ta wannan ƙofar bai nuna in ka shiga ta sauran kofofi ba zai halatta ba. Ta duk inda ka shiga Ka'aba ya halatta. Ya rage mata, shin mata suna ziyartar kabari ko ba sa ziyartar kabari?
Saboda nan sun je ana ware lokuta guda biyu na ziyartar mata a Madina, bayan sallar asubahi da kuma bayan azhar kafin la'asar, irin wajen ƙarfe 2:30 zuwa 3 suna ware lokaci su rufe kabarin manzon Allah su kewaye, banda mata ba wanda ke shiga wajen. To kuma mata in kun je ziyarar za ku yi kenan. To da kai namiji da kai mace da kuka je kuka yi ziyarar nan, ziyarar nan sau ɗaya ta biya. Banda nan duk lokacin da ka shiga masallacin Annabi kai sallah shine yafi muhimmanci sama da ziyarta. Har ma Imam Malik ibn Anas da Abdullahi dan Umar an rawaito magana makamancin wannan daga gare suke cewa in ka shiga masallacin Annabi kai sallah nafila raka'a biyu, a ciki kana yin salati kana yin sallama ga Annabi, kenan ba sai ka tashi kuma ka je wajen kabarin sa ba. An fahimta ko? Wato inda za ka shiga a cikin tahiyya ba kana cewa Allahumma salli ba kana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ashhadu an la azza Allahumma salli ala dama idan ka je wurin ma me zaka yi sallama. To kuma idan ga sai ka yi cikin sallah, to kuma dukkan ibada wadda ake yin ta a cikin sallah kuma ake yin ta a wajen sallah, yin ta a cikin sallah ya fi lada sama da yin ta a wajen sallah. Ka karatun ana yi wajen sallah, yi cikin sallah ya fi lada sama da yin ta wajen sallah. Shi ne fiqhu Imam Malik, Imam Darul Hijra. Ina fatan kun fahimci wannan. To idan aka yi wannan shi kenan an riga an gama umara, an gama ziyara. Shi kenan suka je ka shiga kasuwa ka yi sayayya. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ya halatta ku nemo falalan Ubangijinku, ka sayo abin da ake buƙata nan ka zo dan ka ba babu wani laifi. An gane ko? To ku yi haƙuri in mun tsawaita a nan gurin dan ya zanto guzurin masu umara wanda ba su riga sun tafi ba ko? Allahumma amin. Manzon Allah sai Allahumma arhamil muhalliqina hazwa. Saboda haka ya roƙa wa masu aski wato rahama kafin ya roƙa wa waɗanda suke masu sai hasu. Sannan kuma ku sani yin aski ka aske kanka tatas a cikin aikin haji ko umara ne yake a matsayin ibada. Amma a rayuwa ta yau da gobe ba wanda yake ka aski kanka. Hasali ma alama ce ta yan bid'a. Su ne kawari. Manzon Allah ya ce za a ganta da kai tatas. An gane ko? Shi ne sai Usman bin Fodiyo ke faɗa cikin littafinsa. Wai kaga kowa na ta ba ya ta dasne ko da saura. Sai Usman ya faɗa cikin littafinsa Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Yace ash-sha'ru fi ar-ra's zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka ado ne, bari shi sunna ne. Yace aske shi ko bid'a. Haka sai Usman ya faɗa, ku duba cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Da haka in ka je aikin haji aski ibada ne, amma kana zaune zaman gida wannan in kana da wani uzuri ka shiga police an ce kana training sai ka yi kwalkwabo, misali kana da amosani aka, kana da wani matsanancin ciwon kai aka, ka ji wani rauni aka, sai kai aski idan wannan, to wannan larura ce. Amma in ba haka ba so ake ka sai ka gyara kanka kai ado, haka ake buƙata. Musulmi ana son ya zama dan gaye, kare zama kazami, kare zanto hanci da sono, kare zanto ido da kwanta, kare zanto da farce tako tako, kare zanto gashi a hargitse, a'a ya zanto, kare zanto baki daga jajaye ala, duk wannan kazanta ce. So ake zama tsaftatacce, haka ake buƙatar musulmi. An ce wa thiyabaka fatahhir, aka ce manzon Allah wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Ya samu at-taharatul ma'nawiyya wa at-taharatul hissiyya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wato muhallikin ru'usakum wa muqassirin la takhafuna fa'alima ma lam ta'lam. Da haka Allah ya san abin da baku sani ba. Fa ja'ala min duni zalika fathan qariba. Kafin ku je ku yi wannan askin ku yi umara muhallikin wa muqassirina, fa ja'ala min duni zalika, kafin hakan sai ya sanya fathan qariba, wani budi na kusa, shine sulhul Hudaybiya. Kafin a zo ai wannan daga baya, kafin ku zanto muhallikina din, kafin ku zanto muqassirina, fa ja'ala min duni zalika fathan qariba. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, Ubangiji shine wanda ya aiko manzansa da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kulli, dan ya dora shi akan dukkan sauran addini, dan ya fifita shi akan dukkan sauran addini. Shine li yuzhirahu, dan ya rinjaye da shi ala ad-din kulli, akan dukkan dangin addinai. Wa kafa billahi shahida, Ubangiji ta'ala ya zama shaida.
Kafa ɗin nan ba fi'ili madi ba ne ba. Billahi lafzul jalala ɗin nan shine fa'il. Marfu'un bi dammatin muqaddaratin fi akhirih mana'a min zuhuriha ishtigal al-mahalli bi harakati harf jarrin za'id. Shahidan din sai zanto shine tamyizi, ko ba haka ba? Wa kafa billahi shahida, lalle Allah ya isa zama shaida, kuma shaidar Allah ta fi kowace girma. Qul ayyu shay'in akbaru shahada, qul illahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balagh. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Sai Allah ya
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيما هم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, lalle Muhammad Manzon Allah ne, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi suka yi imani da shi, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, za ga suna tsanantawa kafirai amma masu jin kai ne a tsakaninsu. Kamar yadda Allah ya ce azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin, wato daidai yake da wannan ashidda'u 'alal kuffar masu tsananta ma kafirai ne amma kuma ruhama bainahum masu jin kai a tsakaninsu. To wani irin kafirai ake tsanantawa? Su kafirai iri biyu ne. Akwai kafirai waɗanda kuna yaki da su, ba wani yarjejeniyar zaman lafiya da su. To irin waɗannan lalle akwai buƙatar tsanantawa da tare da su, tunda su ma in sun ƙyale ku ba za su ji muku, in sun kama ku ba za su jiya muku daɗi ba. Dan Allah ce in yaskafukum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. In dai sun damke ku sun kama ku, to za su zama manyan abokanan adawa a gare ku. Za su shimfiɗa hannunsu a kanku wajen kisa, wajen yi muku ta'addanci, za su shimfiɗa harshensu a kanku wajen zargin ku, wajen zagin ku, wajen muku kage da ba'a da cin mutunci. To irin waɗannan kafiran wanda kuke irin wannan da su, to su ne me amfanin kuma ku sauƙaƙa musu kenan. Amma kafirai irin na biyu waɗanda suna nan kafirai ne, ko Yahudawa ne, ko Kirista ne, ko ma wani irin nau'in kafirai ne, amma kuna zaman lafiya da su, kuna da alaƙa mai kyau da su. To irin wannan ba za a tsananta musu ba, tausasa musu mu'amala ma ya fi jawo su cikin addinin musulunci sama da tsananta musu. Saboda idan ka tsananta din sai su ɗauka kamar koyarwar addinin ka babu sauƙi, tsanani ne. To kai kuma koyarwar addinin ka akwai sauƙi a ciki. Shi yasa ya so da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tausasawa da dama daga cikin kafirai wajen mu'amala dan ya jawo su zuwa ga addinin musulunci. Ga misali guda biyu. Misali na farko, daga cikin waɗanda annabi ya tausasawa, tausasawa sai musu amfani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya yada zango a wani wuri a cikin tafiyar da yake da sahabbansa. Bayan an farka da safe sai aka tashi ana neman ruwa, aka nemi ruwa ba a samu ba. Waɗansu suka yi taimama, waɗansu suka yi kaza, waɗansu suka yi kaza, aka yi sallah. Manzo Allah sai a leko a kusa ko za a samu ruwa. Ya tura waɗansu sahabbai suna tafiya, sai ga wata dattijuwa tana kan raƙumi, ga salkar ruwa da tare da ita. Suka ce biyar Allah, ina kika samu ruwa? Ce ruwa ai rabona da inda ɗauko ruwan nan tun jiya kiwar haka. Ga su da salka cike da ruwa. Suka ce to zaki mana wata alfarma, ba za mu bar shi ki tafi sai mun kai ki wurin shugabanmu. To suna buƙatar ruwa, guzurin ya kare da ruwa, ga salka cike da ruwa, amma kar su ƙwace. Manzon Allah ko bai ta aiko. Sai aka zo da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce a kwantar da kuma a kwantar da kuma Aka ɗebi ruwa daga cikin salka, wanda yake son ruwa wake dinkin ruwa ce gani manzo Allah ba shi, waye zai wanka ce gani manzo Allah ba shi, wa zai alwala manzo, har duk aka shayar da kowa ruwan yana nan yadda yake bai kare ko kofi ɗaya bai rubu ba. Sai manzon Allah ya shimfiɗa mayafinsa sai ya ce to bismillah. Sai wannan ya kawo sa'i guda na dabino, sai wancan ya kawo suku, sai wancan ya kawo busasshen nama, sai wancan ya kawo kilishi, aka tara cikin gwado. Sai manzon Allah ya daure mata, ya ɗora ta akan rakuminta, ya ɗauki wannan abu ya ɗora a gaban ki, kin ga ga ruwanki ne yadda yake ba ɗauki komai ba, ga wannan komai bai. Ta garza ya tafi ta kama hanyar garin su. Mutanen ta sun ga shiru wata dawo ba har sun fito neman ta, sai ga ta baiwar Allah ina kika tsaya mana ta neman ki? Tace na dawo daga wajen wanda yake kyautar da ba jin tsoron talauci. Ta yaba manzon Allah bisa ga yaban kyautar, sannan ta tafi da wannan abu sai ta kawo mutanen ta nuna musu. Daga nan gurin sai manzon Allah ya isara ga mutanen wannan garin, in sahabbai sun kai korar yaki sauran ƙauyuka, in sun zo garin da wannan tsohon take sai su kewaye ba za su yi ba. Sai wannan tsohuwar ta tara mutanen ta ce fa ina jin fa saboda ni ne duk ake mana wannan karam. To tunda ko an yi wannan karamci me zai hana mu shiga musuluncin gaba ɗaya? Da taro mutanen suka zo gaban manzon Allah suka musulunta. A ce kaga ba koyi take wa kafirai tsanani ba. Misali na biyu, yaro ne gidan manzon Allah, ba Yahude ne yaron, yana cikin masu yi wa manzon Allah hidima. Kwana biyu manzon Allah bai gaishe ba sai aka ga ba da lafiya ne yana gida. Sai manzon Allah ya tafi je kai masa ziyara. Me za ka ce a ce yau ga wani cook a Gamman House mai dafa abinci baya da lafiya, kawai kilomita 50 daga nan da birnin Maiduguri, kawai sai a ga gwamna da jiniya ya je dubo, dan Allah wani irin tasiri zai. To kan kwatanta wannan, ka kwatanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan bai huda. Yaya iyayen su za su ji? Khatamun nabiyyin wa imamul mursalin ya zo ziyarci ɗansu a gida. A yanzu a tajirai mai suke, in kana da wani yaro a gidanka ko kana da mai kyau a gidanka, ta je kauye an musu mutuwa an musu mai, sai dai ka aika ko ka ba su kuɗin mota, amma ko ba za ka ji ba. Wanda zuwan yana da tasiri. Manzon Allah je da kansa gidan ya je kai ziyara, sai ya zo ne duba yaron. Bayan ya duba yaron ya faɗa masa maganganu masu daɗi, sai yake cewa me zai hana ka musulunta? Gashi yanzu kana cikin wannan ciwo, kila ka tashi kila ba ka tashi ba. Karɓi musulunci mana. Sai yaron ya kalli mahaifinsa sai kalli manzon Allah. Manzon Allah ya kashe musulunci ba komai. Sai kalli mahaifinsa ya kalli manzon Allah, sai mahaifinsa ya ce ati Abul Qasim, an sawa baban Qasim babu. Sai yaron ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Manzon Allah ya take ta riga sana ta alhamdulillah alladhi najjahu minan nar, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya samar da shi daga wuta. Wannan kwanciyar da ya bai tashi ba ne zai je shiga aljanna ko sallah ɗaya bai taɓa yi ba, kalmar shahada za ta kai shi aljanna. Dan saboda haka sai tsanani ba ko yaushe ne ake tsanani ba, akwai sauƙi ƙwarai da gaske. A sai yanzu in aka ce a kai ziyara asibitoci marasa lafiya, a je annabin mu ne ya fara yi kafin wani ya fara. To dan me yanzu ba mu muka ƙyale waɗansu suna yi? Idan aka ce a kai ziyara gidajen kurkuku, mu ya kamata mu fara yi. Dan kurkuku ya zama wulakantacce? Zama kurkuku ba mai da mutum wulakanci. Nawa aka daura a kurkuku saboda ya saci rago ɗaya, saboda ya saci akuya, an ɗaure shi shekara 10. Adalci ake masa ko zalunci? Nawa ne saboda an yi shanya ya ɗauki malum malum ko jan baba aka ja ka jefa shi kurkuku, alƙali ya manta da shi ila ajalin gairi musamman, zai zauna kurkuku zuwa lokacin da ba a san karshensa ba. Duk ba zalunta sa aka yi ba. To ai sai a je a same su. Inda zaman kurkuku kaskanci ne, Annabi Yusuf zai zauna ciki. Amma sai rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Roƙon Allah ya aka shi kurkuku. A je a kai musu ziyara, a kai musu abinci, a kai musu tufafin sallah, a kai musu magani, a kai musu menene. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu rinka yi, musamman goma ƙarshen na Ramadan mu rinka yi. Alhamdulillah, tafsirin da muke yi da mata wanda jiya muka rufe, sun shirya wani taimako a tsakanin su, yanzu za su kai ziyara asibiti ranar Litinin mai zuwa. Na ba su shawaran su kai ziyara musamman ɓangaren mata masu yoyon fitsari, saboda su ga irin wahalar da yan uwansu mata suke masu cutar yoyon fitsari. Za su kai kuma ziyara ɓangaren da duk mace take kwance, su ga wani marasa lafiyar da za su taimakawa, me za su yi musu, mai jakan riga ta bayar, mai kuɗi ya bayar, mai kayan abinci ya bayar. Su ma su ji jama'a ne, rahamar da ke sauka cikin Ramadana su ma ta same su tun daga nan. Ya za mu ƙyale mata su wuce mu, ba mu yi wani motsi ba. Mu ya kamata a ce duk muna yin wannan. Wannan ya so da dama mutum zai shiga cikin musulunci saboda rahamar ka kafin kai sani. Amma galibi samarin mu waɗansu sai suka ɗauka tsanani, ba wai tsananin da aka kafare har ɗan uwansu mu ne ma tsanani za su masa.
Wallahi akwai ɗan sun ɗauka addinin azabi kawai. Ko sallama mutum ke assalamu alaikum, assalamu alaikum, saboda addini kawai ƙarfi ake. Fuskar mutum ba annuri ba ya iya sakin fuska, wai yayi murmushi ma kaman ba addini ba ne ba. Karanta sirar sahabbai, karanta sirar sahabbai, hadisi ya tabbata wani daga cikin su ke ruwaito cewa kanu ya tabada huna bil bisai a cikin masallaci. Wani lokaci za ga wannan ya jefo wannan da kankana, wannan ya jefo wannan da kankana, ko a wajen masallaci ko a gindin bishiya. Yace wa amma idza azama al-amru fa kanu hum rijal. Idan al'amari na gaske ne za a yi jihadi to su ne matasa. Amma tsakanin su da juna kaga wannan ya jefo wannan da kankana, wannan yawa wannan wargi, wannan ya gaice wannan gida na zo ka ci abinci, rahama. Amma mu samarin waɗansu zafi ko tsanani. Shi zafi akwai inda ya dace, kuma sanani akwai sanyi akwai inda ya dace, kowanne suka lura da ya dace. Da haka kar wani ya ce ashiddau alal kuffari qawlan wahidan fi kulli makan, idan ya ashiddau alal kuffari sahabbai. Amma akwai wuraren da kuma suke zamantowa masu kautata al'amura. Isa Allah ke da manzan Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahum wa law kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa suwa yesu. Man Allah ke cewa da annabi fa'fu anhum dai wa astaghfir lahum bi kenan wa shawirhum fil amri. Suwaye su cikin duk duniya na akwai wanda ya ba annabi hankali, amma ka ce nemi shawarar su tare da cewa shine mafi hankalin masu hankali. Duk wannan darasi ne da ya kamata mu ɗauka. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar, waɗanda suke tare da shi masu tsanani ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu jinka tsakaninsu da juna, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Tarahum, za ka gansu su sahabbai ɗin nan ruk'an suna ruku'i, sujjadan suna sujuda, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah, suna neman yardan Ubangiji ta Allah. Ba wanda suke nema da ayyukan su sai Ubangiji ta Allah. Ka yaba musu, ka kushe musu, duk bai dame su ba. Ka ce sun yi daidai, ka ce ba su yi daidai ba, duk bai dame su ba. Wallahi akwai lokacin da za ka zo ka ɗauko aiki kamar nagari, a zahirin sa aiki nagari, amma sun ce ɗaya ƙawata maka wani abu, kana son yabo, ko kana son ka ka tursasa, ko kana son ka ka matsanta, ko kana son ka ka burge, da maganar tursasawa ta zo, burgewa ta zo, sai aikin ka gaba ɗaya ya rushe. Saboda haka dole ne sai mun tsantsanta niyya tsakaninmu da Allah cikin dukkanin ayyukan. Kada mu yi dan mu burge, kada mu yi kuma dan mu ba wani haushi. Da akwai wanda zai wani abu dan ya baka haushi. Ba bambanci tsakanin wanda ya dan ya burge ka da wanda ya dan ya baka haushi. Ko kafin kasa na wa'azi mai zafi dan wani ya ji haushi, to baka da lada a wajen Ubangiji. Dan niyyar ita ce kai dan ya ji haushi, amma ta dan ya fahimta sai ka samu lada ko da bai fahimta ba, domin inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Wannan shi ya kamata ko da lokaci mu kalla. Ina jaddada mana wannan wallahi saboda matsalar mu a mu nan Najeriya ta Arewa, duk wanda yake fita da awa kauye ya rinka shiga ya rinka samun dattijai ɗin shekara 50 wanda suke maguzanci ko suke kirista, ya ji bayanin da za su ba shi game da waɗansu daga cikin mu halayyar galibin. Me yasa kake ganin kiristan arewa sun fi tsananin kiyayya gare mu sama da kiristan kudu? Da katafawa da tsayawa da waye da yan sauran zare da waye sun fi tsananin kiyayya gare mu sama da kace bayaraban kirista ko inyamurin kirista, ko ba haka ba? Saboda me? Saboda waɗancan ba su cakuɗu da mu sosai ba irin yadda wannan suka cakuɗu da mu. Su waɗannan muna tare tun fil azal, tun kafin bature ya zo ana tare da su. Waɗancan ko bature ne zo ya haɗa kanmu a matsayin Najeriya, kafin Najeriya ta zama Najeriya ba abin da ya haɗa mu da su. To saboda haka mun haɗu ne bayan muna cin gashin kanmu, su ma suna cin gashin kansu. Amma waɗannan ku suna tare da kakanninmu da iyayenmu tun fil azal. To an samu da dama daga cikin waɗansu sarakuna, ban ce duka ba, wanda suka rinka zaluntar waɗannan, suka rinka zaluntar su. Kuna ina wani daga cikin su a Jos yake cewa Bahaushe ya bai ma iyayenmu dusa, iyayenmu za su zo gari a ba su dawa su casa, a ba su masara su casa su surfa, sai mu ba su ƙwayar mu ɗauki dusar mu tafi da ita mu je mu ci, mu kuma sai mun ba iyayen su tsakuwa. Wannan abin da suke faɗa, wannan gabar da kuke ganin suke yi, wato asalinta guda biyu ce. Abu na farko akwai zaluncin da waɗansu daga cikin mu suka musu, ba mu duka ne muka zalunce su, amma ba a kore wannan zalunci. Wannan waɗansu cikin sarakuna ne, cikin masu kuɗi ne, cikin gama garin mutane ne. Shigowa gari za su yi da rigar ganye da ganye a jikin su tunda babu tufafi, Inda suka zauna ma sai an ji an zuba wajen ruwa, a rinka musu ana watsa musu ruwa ana kore su, a maimakon a jawo su a shigar da su cikin addinin musulunci. To kaga wannan wulakancin da waɗansu suka yi, kurakuran da waɗansu daga cikin mu suka yi, ina ƙara jaddada waɗansu daga cikin mu, ba mu duka ba, tabbas sun yi wannan kuskuren. To sai jawo wannan gaba tana nan a zuciyarsu. Ana cikin haka sai Bature ya zo. Da Bature ya zo na da aƙida ta mulkin mallaka. Aƙidar mulkin mallaka da ya zo shimfiɗa ta, ya mulki ƙasar sama da shekara 100 yana mulkin mallakarsa. To duk inda Bature zai tashi ya ba ku yanci, kafin ya tashi sai ya dasa wani timing bomb ɗinsa, wata alƙumbulatul mawquta, wani bomb wanda an masa ka'idar lokacin tashi, ko remote control din na wajen su, lokacin da duk suke so ya tashi za su danna ya tashi. Da suka shigo suka ga haka, sai suka ribaci waɗannan mutanen suka sa su kiristanci. A madadin su koyar da su ko abin da ke cikin kiristancin, sai kawai abin da ake nuna musu, Hausa Fulani sun danne ku, Kanuri sun danne ku, sun mayar da ku bayi. In suka duba sai su ga eh, wani lokacin akwai biri ya kamar da waɗansu kan daga cikin iyayen an cuce su. To saboda haka tun suna yara a cuci abin da ake dasa musu kenan kiyayyar mu, ba wai asalin koyarwar me ya addinin kiristanci ba. Ka je kowane coci ka gani, magana ce ta tanada, wa tanada fada, rigima, hayaniya, ya za a kawo cikas, amma ba asalin yaya za a yi a zauna lafiya ba. Wannan sharrin shi kawai ake dasa musu. To kuma ya dace da kuma an samu rashin kirkin waɗansu daga cikin mu. To kuma sai aka sake zuwa yanzu kuma a zamanantan muna tafiya, sai su ga ba bambanci idan sun shiga soja ko ƴan sanda ko siyasa tsakanin mu ƴan siyasar musulmi da su ƴan siyasar su arna, tsakanin ƴan sandan musulmi da ƴan sandan su arna, da sojojin su musulmi da sojojin mu arna, duk da mai din wurin shan giyar ɗaya ne, wurin zanar ɗaya ne, wurin fasikancin ɗaya ne. Sai suka to in sun shiga musulunci me za su canza? Yau fa ƴan cikin gida ce kenan ko? Dan idan baka gane cuta ba za ka iya maganin ta ba. To su abin da ba su gane ba, wannan cuta da waɗansu suka yi musu, kar su ɗauka dukan mu ne muka cuce su. Ai ko ƙane na ya mare ka, ka gamu da ni ka mare ni, dan Allah kai zalunci ko kai adalci? Zalunci kai, sai ka nemi wanda ya mare ka masa dallara masa. Ko ɗana ya mare ka, ko mahaifina ya mare ka, in dai ya kalle ni sai dai ka ce mahaifinka bai kyauta ba ya mare ni, amma kai ko baka taɓa mare na ba. To abin da suka kasa ganewa kenan. To amma kamar yadda na faɗa, turawan mulkin mallaka sun riga sun dasa sharri. In suna son su tayar da rigima don su cimma manufar su ta siyasa ta mulkin mallaka, sai su haɗa mu faɗa, sai su samu wannan cimma manufar. Shi yasa babu wata ƙasa da ba ta da rikicin kan iyaka tsakanin ta da uwarta. Ga nan Bakasi tsakanin mu da mutanen Kamaru. Turawan mulkin mallaka aka yi wani rabe-rabe nan wurin ko Kamaru ko Najeriya. Haka tsakanin mu da daidai da kwatano mana da rikicin kan iyaka da ita. Haka tsakanin Chadi da kuma Niger suna da rikicin kan iyaka. Haka tsakanin Ghana da kuma Togo suna da rikicin kan iyaka. Tsakanin Saudiya da Yemen suna da rikicin kan iyaka. Tsakanin ko ina sai da turawan mulkin mallaka suka dasa wannan. Ko gaba ta kabilanci, ko ta bambancin addini, ko kuma ta abin nan, dan idan sun so mu cimma manufarsu ta siyasa sai su iza mutane, sai ku yi faɗa din. In sun yi wani makami suna so su jarraba shi, sai su haɗa mu faɗa, shikenan sai su zo wanda suke kaza ne a sayar musu da makami kaza, wanda sai kirista ne a ba su kyauta, sai su gane ƙarfin makaminsu a tsakanin. To kaga da dama daga cikin kirista ba sa gane wannan. Su can turawa suna gwada ƙarfin makaminsu a tsakaninmu, dan inda bature addinin kiristancinsa na gaske ne, dan Allah ya kamata baturan Afirka ta Kudu ya gallazawa bakin fatan Afirka ta Kudu, tare da cewa baturan Afirka ta Kudu kirista ne, bakan fatan ma kirista ne. Ya kamata baturan Amurka ya rinka nuna wa black na America bambancin launin fata, a rinka musu ana harbewa da bindiga, tare da cewa black din kirista ne ko jajayen ma kirista ne. A shi suna da aƙida su ta mulkin mallaka, amma suka riƙe wannan cross a hannu don su yaudari mutane da shi. Kuma suka zo suka kawo nan gurin suka dasa mana wannan gabar, muke rikici, muke hayaniya da juna. Masu yi dan Allah din yan kaɗan ne wanda zaka ce wai koyarwar addinin Kirista ya ɗauka tsantsanta. Cikin kowane ɗari ba kiristan da zai ɗaga maka hannu guda. Yau ya san ma Bible din. Abin da ya sani magana ce ta rikici. Kowane coci su tara makamansu, ko a Jos, ko a Kano, ko a Maiduguri, ko a ina ne. Magana ce ta tashin hankali. Amma sun manta da duk wanda suke sa su tashin hankali. In za a tashin hankalin lokacin da za a kona gidanka ba ka. Ko wani abu da mutane ba sa gane abu shine Shi rikici idan aka ce ya tashi ba a san mafi tuwo ba sai ne lokacin da aka yi rikicin Biyafara, muka ai ba mu da wayo sosai a lokacin, ne da ire-ire na waɗanda suke yara ba mu da wayo sosai, amma dai abinda masana wannan lokacin suke cewa duk duniya gaba ɗaya ta bai wa Ojukwu nasara. Duk forecasting din da zaka yi na forecasting din waye zai ci nasara da wani hasashe da zaka yi, Ojukwu zaka ba nasara. Amma daga ƙarshe kuma aka ci nasara. Aka san mace to musulmiya ta kare. Isra'il tana tare da Ojukwu, a wani ne, a Amerika tana tare da shi, a Rasha tana tare da shi, a nan Afirka su Julius Nyerere a Tanzania tana tare da shi, kowa na tare da shi. Ga teku ga ina ne zai iya kawo makamai sanan, zai iya mai, zai iya mai gani yake cikin wata 2 ya gama da nan gurin gaba ɗaya. Amma mai faru? To wannan ya kamata Kirista su gane, sai su nemi zaman lafiya, sai mu nemi zaman lafiya, sai a tattauna mu mu faɗi yaya addinin mu yake a Qur'anance a hadisance, su su faɗi yaya nasu yake, sai a biyo mai saurari alƙalanci ya zaɓa ya gani, ko ba haka bane ba? To wannan shine abin da ya kamata. Dan haka kiran da nake yi ga ƴan uwana musulmi shine lalle mu bayar da koyarwar addinin cikin maganganunmu da ayyukan, cikin maganganunmu da ayyukan mu zama masu gaskiya, mu zanto masu riƙon amana, mu zanto ba masu kabilanci ba. Kabilanci na cutar da mu. Manzon Allah ya ce da kabilanci wari yake da uha fa inna amuntu. Dukkan wanda ya musulunta dan uwanka ne. Amma kar ka ɗauka dan kana Bahaushe ko dan kana Kanuri ko zama Qurayshawa, sauran kuma yi sun zama waɗansu iri daban. Ba haka bane ba. Addinin musulunci na wanda ya yi shi ne, ba dan mun gada bane ba, ba mun gada cikin addini. Duk wanda ka gana mu muka gada jahili ne, bai san me yake ba. Addini wanda ya riƙe shi yayi kalmar shahada, yayi kalmar shahada yanzu kafin magariba yayi magariba ya faɗi ya mutu, zai shiga aljanna ko bai shiga ba? Saboda haka ba nan mun gada bane ba. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم alamominsu suna nan a cikin fuskokinsu min asarin sujudi na gurbin sujada. Wato za a gansu alamar tawazu ta tare shi yasa aka ce za a gansu wato fuska suna da bushasha, sakin fuska. Dan kiyamul layl na koya mutum sakin fuska tsakanin su da yan uwansa mu'mini. Ba a ganin shi da duhun fuska, ba a ganin shi da yawan bacin rai. Shine min asar sujudin. Waɗansu suna fassara shi da cewa shine baki da ake gani a nan gurin na sujuda, ba wannan bane ba. Dan waɗansu suna zuwa su je su samu bakin tukunya su dan goga, wai su ma su ma biyo jihi min asar sujudi, wallahi ba ka cikin su. Zalika masaluhum fit tawrati, wannan ita ce siffar su a cikin at-taura, wa masaluhum fil injili, ita ce siffar su cikin Linjila. Ma'ana sahabban annabi cewa ashiddaw al kufari ruhama bainahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah simahum fi wujuhihim. Wannan siffofin da aka ambata anan haka suke cikin at-taura, haka suke cikin Linjila. Kaga falalan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda aka yi bushara da annabi cikin at-taura da Linjila, haka aka kawo siffofin sahabban su cikin at-taura da Linjila. Bi sifatihim la bi asma'ihim, siffofin su ba sunayen su ba. Kazar'in akhraja shat'ahu, ga misali da Allah zai buga, kazar'in kamar wata shuka ce, kamar da ce ne, akhraja shat'ahu da ya fitar da tsiransa, fa'azarahu sai tsiran ya karfafi uwar da kan. Abin nufi lokacin da ka je kai ramin shuka, za ka shuka dawa da masara da kuma wake, ɗaya ɗaya kake zubawa ko kuma da yawa da yawa ko shinkafa ba watsa kake ba, haka idan ka zo gero da yawa kake watsawa. Idan ka tashi, idan shukar ta fito, lokacin da take fitowa ba za ka ga ga guda ɗaya wanda ta fi kowace tsawo a tsakiya, ga kuma yan ƙanana a gefe. Na tsakiyar shine zar, na gefen da gefen shine shafa huta. Ku sa masa duk sunan da za ku sa masa, shine shafa, dan shi wannan shi ke karfafan na tsakiya ne. Kun gane ko? Kazar in kamar da ke ne akhara da satahu, shi ma ya tsirar da shukarsa ko tsirransa da ke gefa da shi, da ke gefensa, fa azarahu, sai wannan abin da ke gefe din sai ya karfafi da shan na tsakiya, fastaghlaza sai ya kauri shi da shan na tsakiya, fastawa ya daidaita ala suqihi akan sandarsa, ya ujibu zurra'a sai da yake burge manoma. Kun gane misali? To wannan sandar ta tsakiya babbar ita ce annabi, wannan shuka ta gefe da gefe su ne sahabban. Ina fata fahimta, ina fata kun fahimta. Wannan shine misalin annabi da sahabbai din. Kazar in akhraja shata, da sai na tsakiya wanda ya fitar da rassa, wadansu suna fasara shata da cewa rassa, dan reshe yana ƙarfafa bishiya.
Waɗansu suna fassara shi da yan tsiro na ƙasa wanda ke ƙarfafa babban na tsakiya, wanda shine zai jijiya a ƙasa ya zanto yayi gwafa, yayi kara, yayi sanda. An gane ko? Da ƙarfin waɗancan ne. Shi yasa manomi a karon farko baya cire su, amma bayan wannan din ya girma yana bukatun kuma a ɗan rarrage su, ko ba haka ba? Dan su ne suke karfafan sa. Fastaghlaza fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kaddaro sahabbai su karfafe shi, yayi ƙarfin da ya isar da musulunci, shine yu'jibu zurra'a. Sai Allah ce li yagiza bihimul kuffar. Dan an nuna muka ba shukar da ka sani ta shuka ake nufi ba, ba reshen da ka sani na reshe ake nufi ba. Li yagiza bihim, annabi da sahabbai kenan. Dan Allah ya fusatar da al-kuffar, kafirai, bihim, da su, su suwa kenan? Susa. Da wannan Imam Malik, Imam Darul Hijra ce duk wanda baya yake jin haushin sahabbai a zuciyarsa ya ce kafiri ne, tunda Allah ya ce li yagiza bihim al-kuffar, kafirai da za su ji haushi. Kun gane fiqhu? Imam al-Qurtubi ya ce wallahi mun yi mubaya'a, wannan fiqhu ne mai ƙarfi, duk wanda baya son sahabban annabi lalle ana jin tsoron zai zama cikin kafirai. Allah ce li yagiza bihim al-kuffar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi alkawali ga mummunai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, minhum cikin su maghfiratan, Allah ya musu alkawalin gafara, ya musu alkawali na gafara, wa ajran azima, da lada mai girman gaske. Jama'a, kamar da kuka riga kuka sani, yau 20 ga wata, gobe ake sa ran 21. Wannan daren za mu shiga daren 21 kenan. Da haka a cikin wannan dare za mu fara tahajjud insha Allah. Za mu fara tahajjud, kuma lokacin farawa shine ƙarfe 1, kuma lokacin gamawa kowane lokaci na kafin na bayan 3 kafin 4. Ba za mu yi 4 ba muna nan gurin, amma za mu iya kaiwa 3 da bayan da waɗansu mintuna ko da rabi ko na makamancin haka. Da haka ƙarfe 1 daidai za mu rinka farawa. Allah ya kawo mu lafiya. Sannan muna kira ga masu motoci musamman na haya, sawa'un motoci ne na katako, sawa'un trailers ne, sawa'un tarakta ne, dan Allah su taimaka da motocinsu dan ɗaukar mutane zuwa sallah da kuma mayar da su unguwanninsu. Duk wanda ya taimaka da motarsa, insha Allah za mu sa su cikin addu'a cikin alƙanatun mu. Allah shi mana gafara, Allah ji kanmu. Wassalamu.